Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wayewan gari, barkanmu da yini, kuma barkanmu da dare, ya danganci lokacin da kai kake kallon wannan bidiyo ɗin. Jiya na saki wani bidiyo da nake magana dangane da abin da ya shafi bayanai da Abubakar Sadiq Rikicin Kuɗi ya yi, har kuma a farkon ma fara gabatar da shirin na yi sharhi akan bayanin da shi President Dr. Sani na Pi Pro Arewa, wato shugaban pioneers na Afirka, ƙasashen da suke Hausa. Kuma alhamdulillahi na samu responses jiya, har izuwa yanzu ma da safen nan da na shigo office na iske wa'insu saƙonni ta private chat ɗina da kuma texts. Alhamdulillahi, za mu iya cewa saƙo ya isa inda ake so ya isa. Na yi wata magana jiya akan addu'a ma dai na yi, muna roƙon Allah idan shigowan Pi hannunmu alkhairi ne. Ni dai gani kaina, idan alkhairi ne to Allah ya ara mun rayuwa mu ci gajiyan shi. Idan kuma zai sa imanin mu yayi shaking, to ni dai ina roƙon Allah ya sa lokacin bana nan. Kafin a fara cin gajiyan shi, ina roƙon Allah ya sa in tafi. Domin duk abin da zai yi shaking ɗin imanin mutum, ka yi ma duniya zuwar zomo kenan, ka zo a guje kuma ka ƙare a guje, ba shi da amfani. Domin mun yi magana da wani dattijo jiya da dare, mun ɗauki lokaci ƙwarai da gaske. Shi dai na farko dai baya Pi, amma ‘ya'yansa guda biyu da matarsa suna yi. Ba kuma akan bai yarda da Pi ɗin ba ne, a'a. Ya ce wallahi ya yarda da Pi 100%, amma da shekaruna ya ja salinga, me kuma nake nema a duniya? Wannan shine kalman da ya faɗa. Domin ya ce shi is about 82 years old. Kuma duk irin bayanan da muke yi yana bibiyan mu. Wane dare ne jemage bai gani ba ɗana? Na ce wannan gaskiya ne. Ya ce to amma yara ku yi ta yi, mu dai namu ya riga ya ƙare, lokaci muke jira, amma alkhairi ne. To ya bani labarin abin da ya faru da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa, wanda yake ya ce min wannan yaro duk wannan abubuwa da kake gani na crypto yana yi, kuma amma babu inda Allah ya taimake shi ya samu abin da ya sama sai a wannan Pi ɗin. Ya ce ya ɗan samu ‘yan kuɗaɗensa. Abin da ya sa na yi maka wannan maganan, saboda ka yi wata magana a shirinka da na kalla yanzu, na gama kallon shirin, abin da yake gaya min kenan. Ya ce da gaske ne, mu lokacinmu idan muka ga yara suna yin kuɗi ko suna samun kuɗi, arziki na Allah ne. Amma a al'ada ta kowace duniya, hankali yakan shiga mutum ne lokacin da ya kai shekara 40. Kai ma ka yi bayani. Na ce eh. Ya ce to idan muka ga ‘yan ƙasa da haka suna kuɗi, to mukan ce lallai alamun tashin ƙiyama. Tun a wancan lokacin yake ce alamun tashin ƙiyama fa ya fara bayyana. Ba don komai ba, saboda mutum bai mallakar hankalinsa har sai ya kai shekara 40, a nan ake gama cika halittar, sannan kuma a fara yin ƙasa da kai. Ya ce to wannan ɗa nashi daidai gwargwado ya sayar da abin da kuke cewa kada a sayar, ya kuma samu kuɗaɗe. Ya ce shi kanshi ya ba shi kyautan 800,000 a cikin wannan kuɗi na Pi da ya sayar. Ya ce to amma wallahi maganarka ya tabbata a gidana, domin ibada na wannan yaro ya yi ƙasa. Ya ce inda da yana 70 ne, to yanzu ya koma 20, ya yi ƙasa saboda ɗan kuɗaɗe wanda ya samu sanadiyyar wannan abu. Ya ce shi ya roƙi Allah, ya ce Allah ina roƙonka, wannan yaro, ya kira mun sunan yaron, wannan yaro nawa ne, idan wannan sanadiyyan wannan zai lalata mishi ibadan shi da addinin shi, Ubangiji Allah ka ƙwace wannan abu. Ya ce wallahi ba a yi sati 3 ba kuwa kuɗin nan suka tafi. Sannan yaron nan ya dawo cikin hayyacin shi. To na masu kallon mu, duba mu gani. Mentors ɗin nan fa suna fa gaya mana alkhairan da ke cikin Pi tun da aka fara mining, aka fara karanto white paper ɗinsu. Tunda ana updating ɗin abubuwa, kuma da zarar an yi updating, mentors za su fito suna gaya mana ga sabon abin da aka yi updating. Kowa ya riga ya sani, ko da ke ba zan ce kowa ba, ga masu bin addinin Musulunci sun sani littafi ɗaya ne ba a updating ɗin, shine Alƙur'ani mai girma. Shi yanda ya zo haka yake, ba ragi ba ƙari, kuma ya yi daidai da kowane zamani.
Yau ba ina so in tallata shi bane, a'a, ina ba da misali ne, reference nake yi. So now kun ga mentors sun gaggaya mana abubuwa wanda za su faru nan gaba akan wannan Pi. Jiya nake ba da misali, nace kana zaune na wayata, kana zaune a ɗaki zaka ɗauki waya ka yi duk abin da kake so ka yi. Har yanzu ma an fara. Idan mota kake so ka saya, zaka saya. Idan waya kake so ka saya, zaka saya. Idan takalmi kake so ka saya, zaka saya. Ni akwai wani member ɗin ma, Jumare Investment suke Abuja, yana group ɗina na Salinga TV Pi Community. Ta waya na sai takalmi, aka kawo min har inda nake. To wai ma ɗan ƙaramin abu kenan. To abubuwan da za su faru, abubuwa da suke features ne na Pi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a, mu roki Allah ya kare mana imanin mu, ya inganta mana imanin. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kun ga mutumin da yake jin yunwa, idan ya samu abinci, Allah kaɗai ya san irin cin abincin da zai yi. Ban san gaskiyar magana ba, amma malamai sun karantar da mu cewa da yatsa uku ake cin abinci, ko haka wannan yatsun guda uku in za ka yi sunna kenan. So idan mutum yana jin yunwa, in abincin nan ta zo, yakan manta da wannan haka ɗin nan, haka za ka ga ham ham. To haka idan lokacin da Pi komai zai tabbata, features ɗin su ya fito, abubuwa su bayyana, to Allah kaɗai ya san me zai biyo baya. Dangane da irin halin da Najeriya take ciki, na ji daɗin bayanan da Abubakar Rikicin Kuɗi ya yi. Shi economist ne, ya karanta, yana ma karanta, digiri yake da shi akan economic. So now bari in tsakuro mana kaɗan daga cikin bayanan da ya yi mana, amma za mu ta'allaka ne a Najeriya. Ku ji abin takaici, abin haushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bob Marley a cikin waƙan shi yace, "In the abundance of water, the fool is thirsty." Kuma haka ne, muna da arziki, muna da abin da muke da shi a wannan ƙasa tamu Najeriya, but rather unfortunate, nau'i ne na shugabanci ba mu da shi. Kuma shugabancin tun daga gida ne ya fara har izuwa waje, har izuwa har aka shigo na siyasa. Kuma daga cikinmu ne ake ɗaukan shugabannin siyasun nan ake ɗaurawa. Well, akwai wani bidiyo da zan yi, amma shi ba a cikin wannan channel ɗin ba ne. Ku duba an jima, ku duba a cikin channel ɗinmu na Salinga TV, tunda muna da YouTube guda biyu ne. Akwai Salinga TV, akwai Salinga Pi Network. Wannan ina magana ne ƙarƙashin Salinga Pi Network. Amma akwai wani ɗabi'a tamu da zan sake an jima ku ga. Maganar da zan faɗa zai ɗan yi tsauri. Zan ce ko rashin kunya ne da muke da shi mu 'yan Najeriya, duka mu mutane muna da wani irin nau'i na rashin kunya da kuma na rashin tsoron Allah da na rashin gaskiya. Abubuwan nan guda uku: rashin kunya, rashin tsoron Allah da kuma rashin gaskiya. Amma zan sa shi a wannan bidiyo ɗin, za ku gani. Kyakkyawan misali ne zan ba da. Amma yanzu bari mu tafi ga maganan Abubakar Sadiq Rikicin Kuɗi, ku ji analysis ɗin da ya yi a halin da muke ciki a wannan ƙasa mu Najeriya. Wallahi abin babu tsoron Allah, babu tsoron Allah. Ba wai shugabanni, a'a, mu ne, har da ni ma da nake magana, ba mu da tsoron Allah. Kowa yana neman. Allah shi kyauta. Bari mu saurari Abubakar.
You understand? For how long? So Allah ya datar da mu. Allah ya mana. Amma dai duhun daji Pi, sannan duhun daji Sidra Magaryar Alkhairi suna da sarƙaƙiya. Yanzu in ka duba rayuwar da muka ɗauka muke tafiya a Najeriya, ka san me? An ƙara awon igiyar, sannan kuma ba a ban mu haka ba, ana mana ciran gwanda. Tun da kake ka taɓa ganin awo bishiyan gwanda? A ƙarya kake yi. Gwandan me za ta yi? Za ta karye ne. To sanda aka samu da ƙaya a jiki, haka ake tsikarin mu. Kuma in muka faɗo ba a tare mu. Ka haɗu da tsandaurin ƙasa, kai ƙara, kai ihu. Amma da yake kana da Allah, haka za ka tashi ka cije da wannan dafin, gobe kuma ka ci gaba da tafiya. You proceed. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ka ci gaba da tafiya kuma za a ji. Arziki na Allah ne. Ka gane. Amma abin da yake firgita talauci nema ne.
Kuma ba abin da yake janyo arziki irin nema, amma shi kuma yana da law ɗin shi a ciki. Menene law ɗin da yake proceeding into kind of richness? Kindness. Menene law ɗin da yake proceeding into kind of richness? Honesty. Menene law ɗin da yake, you understand? Ga su nan different, suna da laws. Sai ya kasance kana da haƙuri, sai ya kasance kana da gaskiya, sai ya kasance kana da biyayya, sai ya kasance kana da determination with good intention akan wasu. Ubangiji Ta'ala sai ya maka buɗi na alkhairi kai ma. To irin wannan ciran gwandan da ake yi mana a Najeriya, kuma har yanzu matasanmu sun kasa fahimtar menene matsalarsu. Don Allah, ka koma ka zauna ka natsu, ka tambayi kanka, wai menene matsalan wannan ƙasar, ni kuma menene matsala na? Duk matashi ya koma, kai a matsayinka na mai hankali, ka koma ka kalli behavioral activity na matasanmu, za ka ga ba su da focus, ba su da future, ba su da determination. Dukansu ba su da shi. Saboda me suke kallo? Luxury life. Me suke kallo? Packaging. Me suke kallo? They want to create a fake capacity, fake one. And without knowing, on your way to that fake life, there is what we call capacity. So kai ba capacity za ka yi creating ba, you are creating capacity da za ka samu wasu, ka dinga riƙe wutan wasu. Daga zaran da nauyin ya maka yawa, bindiga za ka yi. 'Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, ba wani abu da ake ci bilis, babu. Yanzu bari ka ga abin da yake da baƙin ciki a ciki. Shugaban Najeriya ya sa hannu a wannan tax reform ɗin ko? Har yanzu mutane ba su fahimci abin ba. Gwamnoni, saboda kuɗin da ake ba su na billions of dollars, suna tunanin za su iya yi, saboda su ba su san yadda waɗannan mutanen Oduduwan suka iya takarda ba. So they have already designed it, and there is nothing now you can do about it. Ya za ka yi da irin su Yobe? Ya za ka yi da irin su Gombe, Maiduguri, Adamawa? Ya za ka yi da irin su Zamfara? Mafi yawanci kasuwannin da suke ci su muke kallo. Mafi yawancin irin kamfanonin da ake tunani za a iya raising wannan abin babu su. Mafi abin da zai ƙona maka rai kai, wutar lantarki. To ta ina revenue za a iya designing? Na farko, dukkanin wani abin da ya kasance a cikin sace da yake daga Lagos ake kawo. Ibadan. A iya Ibadan kawai za ka iya ƙirga kamfanoni sun fi guda 3,000. Balle ka tafi Lagos, balle ka je irin su kan Osun ko Oyo, balle ka tashi ka ce za ka tafi irin su a irin South East, South South. To in ka zo yankin arewa ma, me za ka yi? An ƙyale mu da kidnapping da Boko Haram. Matasan mu ba su da abin yi, ba sa zuwa makaranta. An bar mu da yara redundant, sai ya kasance suna kashe mutane, suna karɓan wayoyinsu. Ɗan siyasa ba zai iya shigowa ba saboda yanda ake bin shi sai ya ba da kuɗi. Kai ka ɗauka ya yi kisan kai. Kuma su sun kasa gane cewa wannan abin is a threat to them. Ba su fahimci cewa wannan zugan da ake musu, ni tausayi suke ban, saboda ba su fahimci illan da suke jefa al'umman ma a ciki ba. Kuma waɗannan mutanen fa suna da idea da mind, suna so su yi aure, su ma su hayyafi yara. So you cannot value education if you don't know the sweetness of it.
Ba za ka iya girmama ilimi ba har in baka fahimci zaƙin da yake cikinsa ba. So haka 'ya'yanmu za su ci gaba da tafiya, haka ƙannenmu suke ci gaba da tafiya, saboda already an ɗauke mu an aje mu akan bara babu ƙoƙo, amma kuma bara da malam malam. To duhun daji, sarƙaƙiya, yanzu ta ina za mu iya cire jaki a dama? Asibitocinmu ba kyauta ba ne, makarantunmu ba kyauta ba ne, jami'o'inmu ba kyauta ba ne. Old excuses ɗin da za ka samu wanda suke baka, za su ce to ai ko ka yi makarantar ma babu aikin yi, kai ka yi karatu ne saboda gwamnati ta baka aikin yi, ba ka yi karatu ba ne saboda ka fita daga cikin wancan duhu dajin na jahilci. In ka ce ilimi yana da tsada, gwamnati ba ta ba da aikin yi, to ka je ka ƙwanƙwasa ma jahilci ƙofa bayan tsadan da ya fi na ilimi, sannan zai kasance yana tuƙa maka sikiyari na kisan kai. Ba za ka yi kuka ba sai ranar da abin kukan ya zo maka. Ba za ka gane cewa ilimi yana da haske ba sai an baka takardar sirrin da ake so kai ka karanta. So ‘yan uwana Sidarians, pioneers, Kryptonians masu ɗimbin albarka. Yanzu in muka ɗora muka tafi, sai mu koma we just start down and think. Gwamnoninmu su zo su zauna su yi tunani, su yi mubajjal ɗin wannan issues ɗin. Yanzu duk wanda aka tafi za a bar shi, saboda abin da kuka tara daga ciki za a ɗibo a samu muku, shine za ku iya gina yankinku. Ba zai yiwu ba a ce Lagos tana tara kuɗi, revenue, a dinga ɗibo kuɗin, Ibadan tana sa kuɗi, su suke ba da almost 50% of the revenue internally. Sannan a ɗibo kuɗin kuma ko a zo a yi muku aiki. No, ina jin wani pastor yana faɗa. They have nothing. Northern people have nothing. Ba su da komai. There is no how we are going to generate our revenue. Kuma they send the money back to them in order to what? To do nothing with it. Mu da muke nan kuɗin bai ishe mu ba. Look at it, an idiot human being. Abin da yake faɗa. Ya manta cewa da auduga da gyaɗa aka gina gefen. Duka sun manta. Sun manta cewa da kaza da kaza da kaza aka gina musu yankinsu. Amma yanzu a hankali suke zuge ku kamar rama. Kuma har yanzu kun kasa ganewa ku fahimta me za ku iya yi ko ku ɗauki mataki don kuma ku fara saita al'ummanku. Dama don cewa yawa da muke kallo ba za mu iya ciyar da kanmu gaba ba, to wallahi billahi muna cikin uku so uku so uku so uku, saboda mun shiga uku uku ya fi so uku. Gaskiyan magana mun shiga uku. Amma in ba ku natsu ba.
Tsakani da Allah jama'a, tsakani da Allah. Kuɗaɗen da aka nema a gurin mutum ɗaya, wannan kuɗaɗe na tiriliyoyi da ya yi magana, miliyoyin mutane nawa ne za su amfana da shi? Ku gaya mun, miliyoyin mutane. Ƙila har da kai da kake kallo na, inda ya yi abin da ya kamata ya yi, Allah kaɗai ya san mutanen da. Wata rana na shiga jirgi zan daga inda nake zuwa ƙwadago a Abuja zan dawo Kaduna. Sai na ga ɗaya daga cikin sanatocinmu. Kawai sai wata magana ta faɗo min. Wallahi sai da yake tunda za mu je dama da kayan aiki, sai na ji kaman in ciro na'ura in kunna in je kawai dangatsa mishi wani tambaya akan wata magana da ya taɓa yi. Nace Bari kawai kada ya ga da wata manufa ne, tunda mu a ƙa'idar mu na aiki, duk inda ka ga mutum a cikin, kamar soja ne, duk inda ta faɗi kawai za a kwanta ne kawai abin da za a yi. To mu ma aikin mu na masu koyon aikin jarida, duk inda muka ga mutum a cikin aiki muke, muna iya tambaye shi bayan mun gabatar da kanmu: wane dama jin zai da adika yana yake tafiya, ni ne wane daga gidan talabijin kaza, kwanaki kai wata magana kaza kaza. Kawai sai nace bari dai kawai, nace sai PA ɗin shi ne ma ya gano ni, sai ce, a Salinga, za a dawo gida? Nace eh wallahi. Abin nan shi ma sai nace ya juyo, a Malam Salisu ne, ce ranka dai ya gajiya, muka dai gaisa. Wallahi kamar in yi wannan tambayar, nace kai duk dai abin nan dai a tafi a haka. To muna cikin wani yanayi, muna cikin wani yanayi, wani yanayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma muna kyautata zato, muna kuma kyakkyawan fata zuwan Pi ɗin nan da kuma other digital currencies da yanda duniyan za ta canza gaba ɗaya, za mu samu sauƙi idan muka sauƙaƙa ma kawunanmu. Yes, yanzu misali na ji wani mentor yana ta faɗa a group ɗinsa, yana ta faɗa, sai ce dan Allah, saboda Allah jama'a, kun zo kuna ta maganganu, amma abu idan ya tabbata kuma sai a gama an samu canji, a canjin maganganu nan. Verifying da ake aka ba ku dama ku yi ma mutane, kuna karɓar kusan 20,000 da. To kaga irin wa'annan mutanen ne fa idan Allah ya ɗauke su ya ba su shugabancin wani ɗan tsuf wuri, sai su gallaza ma mutane. Amma kafin shugabancin sai su tsine mu shugabanni, ɗan kaza kaza, ɗan kaza kaza, while inda za a ɗauki irin wannan muƙamin a ba su, la ilaha illallah, sai kai mamaki abin da za su zama. Mutanen mu akwai matsala. Mu ɗin nan da kake gani, mu ɗin dai mu ne. Wallahi duk matsalar tana nan a mu ne, tunda ba mala'iku ne ko aljanu aka ɗauko shi su jagorance mu, mu ɗin ne dai a cikin mu. Dama an faɗa, malamai kun gaya mana, mafificin halittu ya ce a cikin jiki akwai tsoka guda ɗaya, idan ta inganta sauran jiki ya inganta, idan wannan tsoka ɗin ƙwara ɗaya ta ɓaci, sauran jiki ya ɓaci. Aka ce menene? Zuciya. Allah ya ba mu ingantacciyar zuciya mai tausayi, mai imani. Wallahi miners na Pi, ku yi ta mining, amma a riƙa addu'a Allah ya albarkaci wannan, ya sa za mu kyautata ma kawunanmu ne, mu kyautata ma al'ummarmu. Humanity, humanity, humanity. Assalamu alaikum warahmatullah.